أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت السميع العليم. رب شرح لي صدري ويسر لي عمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Uwa musulmi a faɗin a duniya da inda muke, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan rana ta Juma'a, daidai wannan lokaci, dattijan ladani, Ladan Ahmad ibn Muhammad Albasnawi shi ke kira mana sallah a daidai wannan lokaci, yayin da kuma tuni fadilatu Sheikh Dr. Mahir ibn Hamid Al-Mu'ayqili ya riga da ya hau mumbari domin jagorantar wannan hutubobi guda biyu a wannan rana ta Juma'a, tare da kuma jagorantar musallar Juma'a insha Allah ta'ala. Muna addu'a ga Allah subhanahu wa ta'ala ya dace da malam da karantar da mu da faɗakartar da mu da wa'aztar da mu abubuwa da su amfani mu a duniyar mu da lahirar mu, da kuma Allah ya ba mu tawfiki da kuma isarwa ga 'yan uwa musulmi gaba ɗaya.
الحمد لله.
Godiya ta tabbata ga Allah.
الحمد لله.
Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya halicci halittu da ikonsa, ya yi musu baiwa akan wanda ya so da hanyar tabbatar da shi akan da'a gare shi, mawadaci ne ga dukkanin komai, subhanahu wa bihamdihi.
لا تنفعه
Babu wata da'a da za ta iya amfani da shi don mutum ya kusantar da ibadarsa zuwa gare shi. Hakanan duk wanda ma ya sabo ya kusanta gare shi ba zai iya cutar da shi ba, saboda cikar kamalarsa da kuma girmansa da ɗaukakarsa. Na shaida ba an bauta da gaskiya da cancanta sai Allah shi kaɗai, kuma na shaida cewa lalle annabin mu jagoran mu ne, annabi Muhammad bawansa ne, manzansa ne, zaɓaɓɓensa ne a cikin halittunsa gaba ɗaya.
وخيرته.
Tsira da amincin Allah da albarka su ƙara tabbata a gare shi da kuma iyalan gidansa da sahabbansa da ta salati taslimi mai yawa.
وسلم. أما بعد.
Bayan haka, ya ku taron muminai, ina muku wasici da kaina da jin tsoron Allah.
فأوصيكم واتقوا الله.
Ku ji tsoron Allah azza wa jalla ta hanyar tabbatar da dawwama da'a gare shi da kauce haramun. Ku yi ƙoƙarin kuma ikhlasi a cikin al'amuranku da kasadinku da niyyarku, domin ya tabbata hadisi cewa kowane aiki ya tafiya da niyya. Ku yi gaggawa zuwa ga abin da Ubangijinku yake so kuma ya da shi. Kowane mutum ana datar da shi ne akan abin da ya aikatar da shi.
من كان يريد
Duk Allah ta'ala ta duk wanda yake son mu gaggauta masa, to za mu gaggauta mai ga wanda muka so, sa'annan kuma mu sanya ta ta kasance gare shi jahannama, yana mai shigarta, yana mai dawwama kuma da kaskantacce a cikinta. Wanda kuma yake kwaɗayin lahira yayi ƙoƙarin aiki da ita yana mumini, to lallai hakika wannan shi sa'ayinsa ya kasance abun godiya ne.
أمة الإسلام.
Ya kuwa al'ummar musulunci,
إن الله تعالى
lallai hakika Allah ta'ala ya halicci halittunsa, ya kuma aiko da manzanni, ya saukar da littafai ga bayansa don a bauta masa shi kadai.
وما خلقت
Allah ta'ala na cewa ban halicci mutum da aljanu ba sai don su bauta mini.
ولا تقوم
Hakanan kuma ibada ba ta tabbatuwa sai da ikhlasi. Kada wani bawa yi ƙoƙarin neman wani abu in ba yardar Allah ba. Babu riya a cikinta, babu kuma jiyarwa a ciki. Shi ikhlasi shine haƙiƙanin addini, kuma shine asasi na ibada, kuma shine sharɗin karɓar aikin ibada, kuma shine matsayin kamar rai ga gangar jiki. Babu wata ibada ga wanda ba shi da ikhlasi kuma a cikin aikinsa. Hakanan da ikhlasi ne ake daga daraja, ake gafarta ma mutane kurakuransu, ake samun nutsuwa cikin zuciya, gangar jiki kuma ta huta. Shi ikhlasi, ya ku bayan Allah, lalle yana buƙatar ƙoƙari da kuma dawwama akan yin hisabi a gare shi. Ita kuma riya ta fi ɓuya a gare ku sama da yanda sawun tururuwa akan baƙin dutse a cikin duhun dare yake ɓuya gare ku. Ita riya tana ɓata ibada, tana kuma ɓata lada. Allah jalla jalaluhu kuma ya kasance da girmansa, ɗaukakarsa, shi ne mawadaci abin godiya.
هو الغني.
Shine kuma mabuwayi wanda ake gode masa, baya yadda a yi mai shirka a cikin ibadarsa. Idan mutum ya ƙi kuma sai dai shirka, idan mutum ya ƙi yadda dole sai ya shirka, Allah sai ya ƙyale shi da shirkarsa kuma ya mai da aikinsa. Ya zo a cikin Musnad na Imam Ahmad, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa lalle mafi abin da nake yi muku tsoro ita ce shirka karama. Suka ce, ya Rasulullah, mece ce shirka ai karama? Sai ya ce musu ita ce riya. Ba Allah ta'azza wa jalla yana cewa idan aka zo da mutane da ayyukansu, sai a ce musu ku tafi zuwa ga waɗanda kuke ai nuna musu aikinku a duniya, ku ga cewa za ku samu a wajensu wata lada.
من كان يريد الحياة
Allah ta'ala cewa duk wanda yake son rayuwar duniya da kawarta, sai mu sauƙaƙa masa dukkanin ta ayyukanta a cikinta, kuma yana mai kaskanci a ciki. Waɗannan su ne suka kasance ba su da rabo a lahira sai dai wuta. Sun lalata aikin da suka aikata a cikinta, kuma sun yi barna a cikin abin da suka yi, aikinsu duk ya lalace. Ya ku yan uwa na imani, lalle yana daga cikin abin da zai taimaka mana akan tarbiyyar mu akan ikhlasi kuma ya ɗauke mana wannan sababba na riya, shine mumini ya sanya ma kansa wani aiki ɓoyayye na aikin kirki wanda yake kwaɗayin abin da yake wajen Allah jalla jalaluhu a kanta. Ya zo a cikin Musannaf na Ibn Abi Shayba, Zubair ibn Awwam, Allah ta'ala ƙara masa da yana cewa duk wanda yake so a cikin ku ya zama cewa yana da wani ɓoyayyen aiki na ƙwarai a cikin aikinsa, to ya ƙoƙari haka.
الخبيئة الصالحة
Boyayyen aiki, ya ku bayan Allah, shine dukkanin wata da'a boyayya wanda ba za ka bari wani ya ganta ba sai dai Allah. Raka'a ce da za ka yi a cikin daren dare za ka yi ta, ko karatu alqur'ani ne da kuma khatama ta alqur'ani za ka dinga yi, ko sadaka ce da za ka ɓoye, ko kuma wani kusan taimakon za ka yaye ma wani bakin ciki, ko kuma kula da zawarawa da marayu ne, ko kuma nagarta ce ga iyaye da biyayya gare su, ko kuma yin istighfari da safe, ko kuma istighfari ne da sassafe, ko kuma wani kuka da za ka yi saboda ɓuya kana kuka saboda Allah, ko kuma sirri da za ka je ka yi sulhu tsakanin mutane, ko kuma wani azumi da za ka yi babu wanda zai san shi a cikin mutane.
ومن الخبايا
Yana daga cikin abubuwan da suke na ƙwarai shine tunani a cikin halittun sammai da kasai, da kallon abin da Allah ta halitta a sama da ƙasa ɗin, da kuma yin tasbihi da mai da al'amarin ka gare su. Niyya mai kyau tana daga cikin kyawun ayyuka boyayyu. Duk wanda ya yi ƙoƙarin kyakkyawan aiki amma bai aikata shi ba, Allah ta'ala zai rubuta mai kyakkyawan lada akan wannan. Kuma wanda ya roki Allah ta'ala da gaskiya akan shahada, Allah ta'ala zai kai shi matsayin shahidai, ko da ko ya mutu akan gadansa ne, ko da ya mutu akan gadansa ne. Ya zo a cikin Sunan Tirmizi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa lalle duniya na mutane huɗu ce. Bawa wanda Allah ta'ala ya azurta shi da dukiya da ilimi, yana jin tsoron ubangijinsa, yana kuma sadar zumuncinsa, yana kuma yin aiki akan wannan duniya saboda Allah. Wannan shine mai ilimi mai amfani. Da kuma bawa wanda Allah ta'ala ya arzuta shi da ilimi amma kuma bai ba shi dukiya ba, amma yana mai gaskiya a cikin wannan ilimin nasa, yana cewa ina ma da ina da kuɗi da na yi irin aikin wane ne ma. To wannan yana samun ladan niyyarsa, yana tare da ladan niyyarsa, dukkan ladansa iri ɗaya ce. Don haka ɓoye aiki ne ƙwarai dalili ne akan gaskiyar ikhlasi, da shi ne kuma bawa yake samun kusanci zuwa ga Ubangijinsa, yake kuma taskace ta zuwa ga Allah, kuma yana kwaɗayin ya zama cewa yana daga cikin waɗanda Allah ta'ala zai ma inuwa a gobe alƙiyama, daga cikin inuwarsa wadda babu wata inuwa sai wannan inuwa ɗin, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi akan sha'aninsu. Da mutumin da ya yi kuka shi kaɗai ba wanda ya gan shi, ya dinga kuka saboda Allah, da mutumin da wata mata ta kira shi mai babban matsayi mai kyau kuma ya ce mata ni na tsoron Allah, da mutumin da kuma ya sadaka da ya ɓoye ta har ya kasance kamar hagunsa ma ba ta san abin da damansa yake ciyarwa ba. Imam al-Bukhari ne suka rawaito na hadisi, Muslim. Da aka ɓoyayyen aiki, ya ku bayan Allah, ɓoyayyen aiki, ya ku bayan Allah, baya kasancewa sai daga zuciya ingantacciya, wanda ya inganta tunaninsa ga Ubangiji, yake kwaɗayin abin da ke wajen Allah, ya ɓoye aikinsa, ya kuma kuɓuta da dukkan aikinsa sai ga Allah kaɗai. Da haka wannan ɓoɓɓoyen aiki yana da haske a fuska da kuma karɓuwa a wajen Ubangiji. Don haka ne ya zama yayin da bawa ya keɓance tsakanin shi da Ubangiji, sai Allah ta'ala ya so shi, ya sanya mai haskensa, ya sanya mai kuma soyayyarsa da karɓuwarsa kuma a wajen bayansa. Ya Abdullahi bin Mubarak, Allah ta'ala ƙara masa yadda, yana cewa ban ga mutumin da yake da wata daraja ba irin ta Imam Malik ba, saboda abin da yake da shi na soyuwa da kuma haiba a cikin zukatan mutane.
لما له من
Bai da wani yawan sallah ko kuma yawan azumi, sai dai kawai ya kasance ɓoyuwar zuciyarsa. Idan Allah ta'ala yana son bawa, sai Allah kira mala'ika Jibril, sai ce lalle hakika Allah yana son bawansa wani, da ka so shi, sai Jibril ya so shi. Sa'an nan kuma sai a yi kira ma Jibril ya kira zuwa ga sama, ya ce lalle hakika Allah yana son wani, da kuma mala'iku ku so shi, sai ma abota sama su so shi. Sannan a sanya mai kuma karɓuwa a cikin zukatan mutane a duniya baki ɗaya. Imam al-Bukhari da Muslim ne suka rawaito na hadisi.
قال ابن الجوزي.
Ibn Jauzi, Allah mai rahama, yana cewa wallahi wallahi na ga mutane da yawa daga cikin da suke yawaita yawan azumi da kuma sallah da kuma yin shiru, suna yin khushu'i da kuma yin qana'a a cikin suturarsu, amma kuma duk matsayinsa a wajen mutane ana ganin sa ya wuce nan. Amma akwai daga cikin mutane da yake sanya kyawawan kaya, amma bai da yawan sallah da kuma bai da yawan azumi, bai da kuma karbuwa a cikin zukatan mutane. Sai na ga cewa wannan ba komai ba ne sai dai kawai boyuwar abu ne da mutum yake boyewa a cikin zuciyarsa. Duk wanda ya gyara abin da ke cikin zuciyar shi, to lalle hakika Allah ta'ala zai karɓa sanya mai karbuwa a cikin zukata. Ina hada ku da Allah, ina hada ku da Allah, ku duba girman ɓoye abu a cikin zuciya. Babu abin da ya kai wannan girman abin na girmamawa da kuma gyara. Ya ku bayan Allah muminai, yana daga cikin abin da Allah ta'ala ke sanya mana a cikin ribar da muke samu wajen ɓoyuwa wajen ibada shine kyakkyawar zuciya da kauce ma sha'awa da kuma neman suna a cikinta da tabbatuwa a wajen samun fitina. Lalle hakika Allah ta'ala ya cewa lalle mai tsayuwar dare shine fi kowa. Don haka ya zama cewa ɓoyuwar aiki mai kyau ya fi kowane tsananin aiki a wajen shedan. Shedan bai zai gushe ba tsakaninsa da bawa har sai ya dinga nuna masa aikinsa na ɓoye zuwa ga bayyanannen aikin mutane su gani, daga ikhlasi kuma zuwa ga shirka da riya da kuma neman suna da kuma jiji da kai. Kyakkyawan cikawa yana daga cikin kyakkyawan ayyuka kuma da ake ɓoyewa. Da haka khatima mai kyau yana daga cikin ɓoyayyen aiki. Dukkanin aiki suna da dangantaka da junansu. Mutum ya kasance akan wani ɓoyayyen aiki da kuma kyakkyawan aiki da ƙoƙari, to lalle hakika Allah ta'ala mai tausayi ne ga bayansa, kuma shi ne fi kowa tausayi da kuma rahama. Saboda ya zama cewa mutumin da ba irin wannan halin ba ne nashi, kuma ya kasance ma'abuci sadadi da kuma tabbatuwa akan gaskiya, Allah ta'ala na tabbatar da waɗanda ya so a cikin bayansa masu imani ta hanyar magana mai kyau a cikin wannan rayuwar duniyar da kuma lahira. Allah ta'ala kuma yana batar da azzalumai. Allah yana yin abin da ya so. Ya zo a cikin sahihaini, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa lalle dan adam zai kasance yana yin aiki irin na yan wuta tsakaninsa da mutane, a kowa na gan shi dan wuta ne, amma kuma dan aljanna ne.
وإن الرجل
Ibn Rajab, Allah ta'ala mai rahama, yana cewa faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa abin da yake bayyananne a wajen mutane, to ku sani cewa abin da ke ɓoye shine abin da ya kasance a cikin tsakanin bawa da ubangijinsa. Har ya zama cewa mutum zai aiki irin na yan wuta, amma a cikin zuciyarsa kuma akwai wani aiki kyakkyawa da ya ɓoye daga cikin kyawawan ayyuka, sai ya zama cewa wannan aikin sai ta galabce shi a ƙarshen rayuwarsa, sai ya zama cewa ta tabbatar mai da husnul khatima. Iya magana sata kenan, Allah mai rahama. Dan haka ma'abotan kirki salafus salih sun zama cewa suna yin ƙoƙari su ga cewa akwai mutumin da zai ɓoye aiki wanda zai zama cewa yana yin aiki na kirki, matarka ma ƴaƴanka ma ba za su sani ba. Daga cikin su habballe wani ma Imam Hassan al-Basri yana cewa yana daga cikin abin da yake wasafta sahabbai da tabi'ai wanda ya same su, yana cewa lalle hakika mun samu mutanen kirki wanda babu wani aiki da suke aikata a bayan ƙasa face suna ƙoƙari su ɓoye shi, sai ya zama cewa ba zai taɓa yiwuwa mutane ma sani ba. Don haka ka duba gani ya kai bawan Allah a cikin littafin ayyukanka na rayuwarka, shin akwai wani abu shafi da za ka ga cewa ka yi wani aiki kyakkyawa da ka ɓoye shi saboda samun alƙiyama mai kyau? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Lalle hakika Allah ta'ala na cewa lalle wanda suka yi imani da ayoyinmu su ne wanda idan aka ambaci Allah sai su faɗi suna masu sujuda, suna tasbihi ga ubangijin saboda godiya gare shi, ba sa masu girman kai. Sasannin jikinsu suna rabuwa da makwantansu, sasannin jikinsu suna rabuwa da makwantansu, suna roƙon ubangijinsu, suna roƙon ubangijinsu, suna masu tsoro da kuma kwaɗayin rahamarsa, kuma abin da muka ba su suna ciyarwa.
Babu wani abin da wata rai da ta san abin da aka ɓoye musu na jin daɗin su a gobe alƙiyama. Ba wata rai ta san abin da aka ɓoye musu na jin daɗi a gobe alƙiyama, sakamako ne dangane ga abin da suke aikatawa. Allah muna albarka da ni da ku a cikin littafinsa da kuma sunna, ya amfani da ni da ku daga cikin abin da suke cikin su na ayoyi da hikima. Ina faɗin magana da kuke ji, ina neman gafara Allah da ni da ku daga dukkanin zunubi da kuma kuskure. Ku nemi gafara Allah, lalle hakika shi mai gafara ne kuma mai jin kai ne.
الحمد لله.
Godiya ta tabbata ga Allah.
الحمد لله.
Godiya ta tabbata ga Allah akan ni'imominsa da ya ba mu. Muna ƙara gode masa kuma akan bibiyar ni'imominsa da ya muna. Na shaida kuma babu abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah shi kadai. Kuma na shaida lalle annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzansa ne, shugaba ne na masu tsoron Allah kuma jagora ne na waliyai. Tsira da amincin Allah da albarka su ƙara tabbata a gare shi da iyalan gidansa zababbu da kuma sahabbansa masu tsoron Allah da tabi'ai da wanda suka bi tafarki gaskiya har zuwa ga kiyama. Bayan haka, ya ku taron muminai,
لقد جاءت
lalle haƙiƙa nusus sun zo na shari'a a wajen kwaɗaitarwa a wajen ɓoye ibada da kuma tabbatar da ayyukan ɗa'a a ɓoye. Lalle sadaka ta sirri ta fi sadaka wadda ke bayyanawa. Sallar dare ta fi sallar rana da mutum zai yi, saboda abin da ke ɗauke a cikinsu na girmama Ubangiji jalla jalaluhu, kuma da kwaɗayin abin da ke wajensa, da kuma tsalkake zuciya daga rukunan riya, da kuma ƙoƙarin tabbatarwa wajen kauce ma ɓoye yabo. Allah ta'ala ce in ko ɓoye sadaka to madalla da wannan, in kuka bayyana ta kuma kuka ɓoye ta kuka ba ita ga miskinai to ya fi muku alkhairi, kuma Allah ta'ala zai kankare muku zunubanku. Allah yana sanin abin da kuke ɓoyewa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wasici ga sahabbansa ta hanyar yin nafila a gida, duk da cewa yin sallah a masallaci tana da lada samar 100,000 akan sama da dubu akan sallar da ba ita ba sai dai a masallacin haram haram Makka. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai sallah a gida. Haka nan ya zo a cikin maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mafi girman kusancin da bawa zai tsakaninsa da ubangijinsa shine kasan ƙarshe na dare. Idan bawa zai iya to ya dinga ambaton ubangijinsa a daidai wannan lokacin. Yi ƙoƙari ka dinga ambaton Ubangijinka a daidai wannan lokacin.
والأحاديث في هذا
Hadisai akan wannan babi suna nan da yawa. Ba wai bayanin mu kaɗai ban shine mu bayyana irin wannan ko kuma kawai mu ta wasu bayanai ba ne. A'a, akwai daga cikin ibadu waɗanda ba za su yi ba kuma a yi su a ɓoye ba, dole sai an bayyana su. Hakanan Allah ta'ala kuma yana ganin abin da ke cikin zukatanmu. Nassoshi sun zo daga cikin sunna da littafin Allah a wajen shaidar juma'a da kuma hajji da birri na taimakekeniya kan albirri wa taqwa da kuma sada zumunci. Don haka abin da kawai ake buƙata, yi ƙoƙari ka gyara zuciyarka tsakaninka da Ubangijinka, ya zama kana da wani boyayyen aiki kuma da kake neman ladarta a wajen Ubangiji, kake gyara kuma zuciyarka da ita. Don haka sallah ta bayyane hanya ce da za a samu ɗaukaka a kuma nan duniya da lahira da kuɓuta a lahira. Duk wanda ya gyara zukatansa, Allah ta'ala zai bayyana masa kuma kyakkyawarsa. Wanda kuma ya gyara lahirarsa, Allah zai gyara mai duniyarsa. Duk wanda ya gyara tsakaninsa da Allah kuma, Allah ta'ala zai gyara masa kuma tsakaninsa da mutane shi ma.
وفي سنن الترمذي كتب معاوية
Ya zuwa sunan Tirmizi, Muawiya ya rubuta takarda, Allah ƙara masa yadda, zuwa ga Aisha uwar muminai, Allah ta'ala ƙara mata yadda, yana ce mata ki rubuta mini wata wasiya da zaki mini, amma kar ki tsawaita mun bayani.
أن اكتبي ولا تكثري.
Sai ta rubuta mata, ta rubuta ma Aisha, ta rubuta masa cewa salamu alaika. Bayan haka, lalle hakika ni na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya nemi yardar Allah ta hanyar fusata mutane, to lalle hakika Allah ta'ala zai wadatar da shi daga wannan mutanen.
من التمس
Kuma wanda kuma ya nemi yardar mutane ta hanyar fusata Allah, Allah zai ƙyale shi ko da wannan soyayya ta mutane din.
وكله
Wassalamu alaika.
اللهم صل على
Allah ta'ala ƙara salati ga annabi, kai salati ga annabi da iyalansa da zuri'arsa kamar yadda kai salati ga annabi Ibrahima. Kai Allah kai albarka ga annabi Muhammad da iyalansa da iyalansa kamar yadda kai albarka ga annabi Ibrahima. Allah kai abun godiya ne. Allah kai yadda da khalifofin guda huɗu, Abubakar da Umar da Usman da Ali da sauran sahabbai da tabi'ai da wanda suka bi tafarkin gaskiya har zuwa tashin kiyama, da mu da su a afuwarka da karamcinka da kyautayinka, ya ubangijin masu karamci.
بعفوك اللهم أعز.
Allah ka ɗaukaki musulunci da musulmai. Allah ka ɗaukaki musulunci da musulmai. Allah ka ɗaukaki musulunci da musulmai, ka sanya wannan gari ya zama amintacce da sauran garuruwa na musulmai kuma gaba ɗaya. Allah ka gyara halayen musulmai a ko'ina suke. Allah ka gyara halayen musulmi a ko'ina suke ya Allah. Allah muna roƙonka da falalarka da karamcinka da kuma kyautayinka. Allah ka tsare mu daga dukkanin abin ƙi da kuma abin ƙi. Allah ka ɗauke mana tsadar rayuwa da kuma girgizar ƙasa da tsadar rayuwa da zina da mummunan fitina, abin da ya bayyana da abin da ya ɓuya. Allah muna neman tsarinka daga jihadul bala da kuma ka kamu mummunan kamu na makiyaya Allah. Allah muna roƙonka alkhairi gaba ɗayansa, wanda ka gaggauta da wanda ka jinkirta, wanda muka san da wanda bamu sani ba. Allah ma neman tsarinka daga nan sharri gaba ɗayansa, wanda ka gaggauta da wanda ka jinkirta, wanda muka san da ma wanda bamu sani ba. Allah muna roƙonka aljanna da abin da ka kusantar gare ta na magana ko aiki. Allah muna neman tsarinka daga wuta da abin da ka kusantar ta gare ta na magana ko aiki. Allah ka gyara mana halinmu a cikin dukkanin al'amura ya Allah. Ka tsare mu daga azabar duniya. Allah ka tsare mu daga kaskancin duniya da kuma azabar lahira. Allah ka warkar da marasa lafiyarmu, ka yi afuwa kuma ga mamatanmu wanda ka jarabce su. Allah ka ba su mafita ya Allah, ka zama gata masu rauni a gare mu dan rahamar ka ya Ubangiji masu rahama ya Allah. Kai ne zal jalali wal ikram, kai ne hayyu ya qayyum. Ka datar da khadim al haramain sharifin ga abin da kake so kuma ka yarda da shi. Allah kuma ka saka mai da musulunci akan abin da yake yi mafi alkhairin sakayya. Allah ka datar da shi da riman sa abin da yake maslaha ga musulunci da musulmai. Allah ka datar da dukkanin jagororin musulmi da abin da kake so kuma ka yarda da shi ya Allah, dan rahamar ka ya ubangijin masu rahama. Allah ka tsare matasan musulmai. Allah ka tsare matasan musulmai daga bata da kuma mummunan bata ta hanyoyin aƙida marasa kyau. Allah ka tsare musu, ka tsare mana su ya Allah daga bangaranci da kuma kungiyanci. Allah ka tabbatar da su akan daidai, ka sanya soyayyar imani a cikin zukatan matasan mu ya Allah. Allah ka kyamatar da kafirci da fasikanci da sabo a cikin zuciyarsu, sanya su daga cikin shiryayyu Allah. Allah ka sanya su zama masu amfani da al'ummarsu dan rahamarka ya kyauta da kyautayinka ya Ubangiji masu rahama. Allah duk wanda ke nufin mu da garinmu da amincinmu da matasanmu da cutarwa, Allah ka shagaltar da shi a kansa. Allah ka sanya mummunan a kansa dan girmanka da kuwarka ya zal jalali wal ikram. Allah ka taimaki sojojinmu da suke bakin iyakar garuruwanmu. Allah taimaki sojojinmu da suke bakin iyakar garuruwanmu, ka gaggauta taimakonsu ya Allah, karka jinkirta ya Allah, dan rahamarka ya Ubangiji masu rahama. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin. Allah ka karɓa tubanmu, ka kuma yayi mana damuwarmu, ka amsa mana da addu'armu, ka tabbatar da hujjarmu ya Allah, ka shirya da zukatanmu, ka tabbatar da harsunanmu ya Allah. Muna roƙonka Allah, mun zalunci kawunanmu, idan ba ka gafarta mana kai mana rahama ba, za mu kasance daga cikin bayi hasararru. Allah ka ba mu, ka gafarta mana da mu da ƴan uwanmu da suka yi riga mu imani. Allah kar ka sanya ƙiyayya a cikin zukatanmu ga wanda suka gabace mu da imani. Ya Ubangiji kai ne mai rahama mai jin kai. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Anan fadilatu shaykh Dr. Mahir Ibn Hamad Al-Mu'ayqili ya dakata da wannan huɗuba wadda ya mana akan ikhlasi da kuma illa da munin riya, da kwaɗaitar da mu akan ƙoƙari wajen ɓoye ayyukanmu na alkhairi waɗanda babu wanda zai san su sai Ubangijinmu da ya halicce mu, sai mu kuma da muka aikata. Ya zama akwai wani kyakkyawan aiki da mutum zai nemi yardar Allah subhanahu wata'ala akan wannan aikin ta hanyar ikhlasi da kyautata niyya da neman alkhairi da yake wajen Ubangiji, da mutum ya yi iya ƙoƙarinsa ya ga cewa ya yi aikin nan ba don neman yardar wani ba, ba don neman daɗa ma wani ba, sai don Allah, da neman yardar Allah subhanahu wa ta'ala, da neman aminci da yake wajen Allah kawai. Kada mutum ya yarda ya ɓata aikinsa da riya. Kada ka yarda ka ɓata aikinka neman mutane su yaba maka, ko mutane su ce ka iya, ko mutane su ce jarumi ne, ko su ce maka mai kyauta, ko kuma mutane su ce a wani ai mai ilimi ne. Kada ka yadda ka haɗa aikinka na neman yardar Allah subhanahu wata'ala da mutane.
Domin mutane ba su da sakamako, ba su da wuta, ba su da aljanna, ba su da kuma hisabi, ba wanda zai iya maka wani abu. Duk duniya ba wanda zai maka wani abu in ba Ubangijinka ba, wanda shine ya halicce ka ba. Kada ka yadda ka nemi daɗaɗa ma wani a cikin bayi ta hanyar neman fusata Ubangiji subhanahu wata'ala. Yi iya ƙoƙarin, kamar yadda malam ya kawo mana cewa ka yi ƙoƙarin yaddar Allah da samun yaddar shi da al'amuran da suke wajen Ubangiji, ko da ko za ka samu fusata mutane, yi ƙoƙari ka nemi wannan, ka yadda a wajen Allah subhanahu wata'ala ya da kai, ka kauce ma duk abin da zai sa kuma Allah ta'ala ya yi fushi da kai, saboda fushin Allah ta'ala mai tsanani ne. Inna batasha rabbika la shadid. Kada ka yadda ka sanya kanka cikin wanda Allah ta'ala zai fushi da su. Ka yi iya ƙoƙarin ka wajen ganin cewa ka samu rahamar da take wajen Allah subhanahu wata'ala da yaddarsa da amincinsa a cikin abin da yake ba mu bayansa. Kada bawa ya yadda ya yi iya iyawarka, kar ka yadda ka samu abin da yake wajen mutane na cutarwa saboda ka ce ka kau da shi dan kuma ka samu cutarwa a wajen Ubangiji. Sadaka ɓoyayya tana da alkhairi, sadaka ɓoyayya tana da matuƙar muhimmanci, sadaka ɓoyayya tana da alkhairi mai yawan gaske, wanda Ubangiji subhanahu wataala ne kaɗai ya san tasirinta, ya san kuma alkhairin da ke wajen wannan al'amari din. Da haka ya ku yan uwa musulmi, ku iya iyawarku da ƙoƙarinku ku ga cewa kun samu alkhairin da yake wajen Ubangiji subhanahu wataala ta hanyar samun yaddarsa da kuma afuwarsa da karamcinsa a cikin abin da yake so. Kada mutum ya taɓa yadda ya saba ma Allah subhanahu wata'ala da gangan kuma ya kasa neman tuba a wajen Allah subhanahu wata'ala. Allah ya zargi irin waɗannan masu laifin, ya kuma munana aikin su, ya faɗi kuma mummunan makoma da za su samu kawunan su a cikinta. Da haka ya ku bayan Allah, malam da ya ja hankalinmu dangane ga yin aiki na alkhairi. Muna gani daga cikin magabata akwai mutumin da yana azumi amma matarsa ko ɗansa ma ba za su sani ba. Akwai mutumin da yake sallar dare amma ba zai bari matarsa sani ba. Akwai wanda yake khatama alqur'ani a rana ɗaya amma wallahi babu wanda yake iya sani cewa mutumin ne yana sauke alqur'ani. Akwai wanda a kwana uku yake sauke qur'ani amma ba wanda zai san cewa mutumin yana karanta alqur'ani. Zai yi shiru, baya magana da mutane, ya keɓance. Yana da kyau mutum ya dinga samun lokaci da zai ware ya zauna shi kaɗai a gefe, ko a masallaci ne ka zauna a lungu, ko a gidanka ne ka samu wata kwana, ko a shagonka ne ka ɓoye ka kulle ba wanda zai ganka, ka dinga tunani akan ni'imar da Allah subhanahu wataala maka, ka gode masa. Kai kuma yi tunani akan saba ma Allah da kake yi, ka yi ƙoƙari ka daina, ka kuma nemi afuwar Allah subhanahu wataala akan laifin da kake tafkawa. In muna yin haka, Allah zai da mu, zai so mu, zai ji kanmu, zai kuma amintar da mu daga dukkan abin da muke tsoron sa. A madadin jagorancin fadilatul Sheikh Mahir Ibn Hamad Al-Ma'aikali da ya jagorance mu a wannan hutubobi guda biyu, tare da kuma ladanin mu dattijin ladan Ahmad ibn Muhammad Al-Basnawi, ni da na fasara na gabatar Abdulmuttalib Muhammad Awal Guso ne ke ce muna Allah ta'ala ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu kuma ya amintar da mu daga dukkan abin da muke tsoron sa. Allah ta'ala kuma ya sanya aljanna firdausi ta ce makomar mu. Allah ka tsare mu daga shiga wuta da mu da iyayen mu da malaman mu da dukkanin sauran al'umma musulmi gabaki ɗaya. Allah ka shirye da 'yan ta'addan mu, Allah ka shirye da su, Allah ka shirye da su, Allah ka amintar da mu daga tsoron su, Allah ka amintar da mu, Allah ka amintar da mu daga cutar wasu da sharrin su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.